Kun san ita rabuwa fa ba a faɗa ba ne. Kamar yadda ake shirya aure a yi shi cikin mutunci, haka ake so ita ma rabuwa a yi ta cikin mutunci. Amma mafi yawa mu za ku ga rabuwanmu sai ta zama ba mutunci, da kora, da wulaƙanci, da fatattaka, da watsi da kaya, da zage-zage, da ɓata suna, da sharri. Mace ta auri namiji sun rabu, ta je ta yi masa sharri, ko mutum ya auri mace sun rabu, ya je ya ta mata sharri, ya ta ƙara abubuwan da ba haka take ba, ya ta ɓata ta, ko ita ta je ta ɓata shi, ko kuma idan an ba ta riƙo na yaron, ta ta ziga yaron tana ɓata ubansa a gurinsa har ya tashi baya son ubansa, ko kuma idan an bawa uban ya ta zagin uwar har ɗan ya tashi baya ganin mutuncin uwarsa. Bayan ku wannan bai zama dalili don ku rabu da mace ka dinga ɓata ta a gurin ‘ya'yanta ba. Haka kuma bai kamata ita ma ta dinga ɓata wato ainihin uba a wurin ‘ya'yansa ba. Shi yasa duk wanda aka ba riƙo sai kaga yana ƙoƙarin yin kamfen ta hanyar ɓata ɗayan. Uba ya dinga uwarku ce mutuniyar banza, ita ma ta dinga babanku ne mutumin banza. To yaro ya tashi in ya zo wajen babansa yana sukan uwarsa, in ya zo wajen uwarsa tana sukan ubansa. Ku gaya min yadda zai ga mutuncinsu su biyun. Amma sai a shirya, ke za ki riƙe shi ko ni zan riƙe shi? Me yaron nan yake buƙata za ki iya, ko me yaron nan yake buƙata zan iya? Idan aka yi shawara aka ga zamansa a wajen uwa ya fi, sai a ba uwar bisa sharuɗa da dokokin da za ta riƙe. Idan uban ne, sai shi ma ya karɓi sharuɗa da dokokin da zai riƙe, domin maslahar yaron ake so ya tashi cikin daraja da ƙima ba tare da wannan tasirin rigima da aka yi tsakanin babansa da babarsa ya shafe shi ba. Shi sa wani sai kaga ya tashi cikin fushi, cikin faɗa, cikin rigima ko cikin rashin tarbiyya. Wasu rigiman ma har zarcewa take har lokacin aure. Idan aka zo aure, mai neman auren ya fito ta ɓangaren uba, sai uwar ta ce ba ta so. Ya fito ta ɓangaren uwa, sai uban ya ce baya so. Mun yi wannan kes ɗin babu adadi. Saboda kowa yana ƙoƙarin, akwai wanda ma yake lalata tarbiyyar 'ya'yan saboda wai ya fansa akan matar. Wai 'ya'yansa ne, amma yana so su lalace don ya bakanta wa matar. Wata kuma 'ya'yanta ne tana so su lalace don ta bakanta wa ubansu. To kaga waɗannan ai duk ba a duba maslahar yaron ba. Don haka shi yasa malamai suka ce maslahar yaron ake dubawa ba nasu ba. Idan tashinsa cikin daraja da tarbiyya da ilimi zai fi a hannun uba, to ya karɓo ɗansa daga hannun uwar. Idan tashinsa cikin daraja da ƙima da mutunci zai fi a hannun uba, uban ya karɓo ɗansa. Ma'ana idan a hannun uwa za a fi kula da tarbiyyarsa, to a ba uwa. Idan a hannun uba za a fi samun kulawa, a ba wa uba. Domin ba haka kawai ake ba uba ba ko a ba uwa ba, sai an duba an ga me uwar take da shi da za ta bashi, me uban yake da shi da zai bashi. Idan uban zai fi kulawa, yana da kulawa, iliminsa, tarbiyyarsa, cinsa, suturarsa, maganinsa, zai kula, to sai a bashi. Idan uwar jajirtacciya ce, za ta tsaya ta kula da tarbiyya, ta kula da ilimi, ta kula da ɗabi'a da hali, tana ma da cikakken lokacin yin tarbiyyar yadda yarinya ko yaro zai tashi cikin kulawa, to sai a bata. Amma wata za a bata yaron sai ya lalace, sai ta ɗora masa kayansa ta ci tafi gidan ubanka. Ko ba a yi? Ko kuma ita shi a bashi kula da yaron ya ƙi kula da sai ya lalace, sai ce tafi wajen babarka. Sai ga yaro ya zama mai gida biyu. Ko kuma ka auro matar da ba ta son ‘ya'ya wanda ba ta haifa ba, ko ita ta auri mijin da baya son ‘ya'yan da ba shi ya haifa ba. Sai ka ga yaro ya zama mai gida biyu. In ya je can gidan zai ga babarsa da wani mutum, in ya zo nan gidan zai ga babansa da wata mata. Domin wannan kishiyar babar tasa in ba mai imani mai tarbiyya ba ce, ba za ta ba shi kyakkyawan kulawa da riƙo ba. Hakanan mijin babarsa idan ba mai tarbiyya da imani ba ne, da tausayi ba ne, da ɗaukan ɗan kowa ɗanka ne ba, shi ma ba zai kula ya auri mace amma ba ya son ‘ya'yanta. Ko ka auro matar da ba ta son ‘ya'yanka, ko ki auri mijin da baya son ‘ya'yanki, kuma ‘ya'yan nan dole ki riƙe su tunda ‘ya'yanki ne. Har ma wani sai ka ji ya sha sa wa mace sharaɗi, in fa na auro ki ba ‘ya'yanki ba za su zo gidana ba. Dan Allah, wace irin azaba za ka wa mace Ka auro ta da 'ya'ya, ka san tana da 'ya'ya, kuma ka ce ba za zo gidan babarsu ba. Ka raba tsakanin mace da 'ya'yanta. Ko kuma ke kin auro mutum kin san yana da 'ya'ya kuma ki ce ba kya son 'ya'yansa. In ba kya son 'ya'yansa, me yasa kika aure shi? Ki je ki auri wanda bai da mata mana, bai taɓa haihuwa ba. Amma tun da kika auri mai 'ya'ya, to dole ki so shi tare da 'ya'yansa. Kai ma tun da ka auri mace mai 'ya'ya, dole ka so ta tare da 'ya'yanta. Shi yasa wasu matan abin tausayi har ɓoye 'ya'yansu suke in za su yi aure don ka san suna da su. Sai ta ƙi faɗan yawan 'ya'yanta ko ta ƙi faɗan ma tana da 'ya'yan. Saboda wani da ya ji an ce mace tana da 'ya'ya, to ta zama abin gudu. 'Ya'yanki nawa? Da ta ce 5 ko 7 sai ce sai an jima. Haka shi ma wani za ga yana ɓoye yawan 'ya'yansa in zai auri mace. 'Ya'yanka nawa? Sai ga yana ta shafa ƙeya. Saboda kai gaya mata 'ya'ya ta ji sun yawa ta ce ba ta son sa. Me laifin 'ya'ya tunda an riga an haife su? In za ki so mutum ki so shi da 'ya'yansa, in za ka so mace ka so ta da 'ya'yanta, in ba ka so ka je a kowace ba taɓa haihuwa ba, in ma wacce ba ta haihuwa kake so akwai su da yawa. Amma ba za ka auri mace ka hana ta mu'amala da 'ya'yanta ba kuma ka san tana da su. Ba za ki auri namiji kuma ki ƙi kula da 'ya'yansa ba alhalin kin san yana da su. Ko baya halatta ki ɓoye 'ya'yanki, kamar yadda Nana Ummu Salama ta gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama tana da 'ya'ya, tana da Salama, tana da Umar, tana da Zainab. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce zan riƙe su fiye da babansu. Kun ga miji kenan. Allahu akbar. Miji uba ya ce zan riƙe 'ya'yanki fiye da yadda babansu da ya haife su zai riƙe su. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haka ake so mutane su nuna irin wannan tarbiyyar. Duk da kaga ɗa ko akan hanya ne kaga zai ba daidai ba, ka gyara masa. Ka ce kai zo, ba haka ake ba, tafi binan, tashi ka tafi makaranta, ku tashi ku je masallaci, ku tashi ku yi sallah. Amma wani gani yake in ya sha, ‘ya'yansa sun sha, kowa ma ya lalace. To in kowa ya lalace su ne za su lalata ɗan naka kuma. Baya halatta don kun rabu da uwa ka dinga ɓata sunan uwarta a gabanta. Ya tana hannunka sai ka nuna mata darajar babarta. Ɗa yana hannunki sai ki nuna masa darajar ubarsa. Amma wata kullum ko da ɗan baya hannunta in ta zo ganinsa sai ta ɓata masa tarbiyya. Sai ta ce me kake ci, me kake sha, sai ta fashe da kuka tana duba kumatunsa ya yi baki ya rame. Duk irin hidimar Allah akwai su irin wannan. Duk irin hidimar da abokiyar zamanta ko wacce aka ba tarbiyyar yaron take yi, in ta zo sai ta ɓata masa tarbiyya, ya daina ganin ba a yi masa komai ba. Kawai ta fashe da kuka tana kama kumatunsa tana jujjuya shi tana ga yayi baki ya rame, ana dukanka. So nawa ake baka abinci, so nawa ake maka wanka. Ko da ta masa wanka 1000, wallahi sai ta ɓata abin a minti ɗaya. Ko da ta bashi abinci sau 1000, sai ta ɓata abin a minti ɗaya. Ce Allah sarki, da ni ce da kama so 3 zan dinga ma. Kuma ƙarya take yi. Da ni ne abinci so 3 da hannuna kake da ba za ka rame ba, da hannuna kake ba zan dake ka ba. Kuma ta san ana dukan yaro, ana rankwashinsa, ana masa faɗa, amma sai ta ɓata wannan abin. Saboda haka sai yaro ya zo wacce take riƙe shi take wahala da shi sai ta ganin a banza aka yi masa. Ko ba a samu wannan? Ana samu. Haka nan uba zai ba wa mace ta riƙe masa ɗa, ta iya ƙoƙarinta wajen cinsa, wajen sha, wajen sutura, wajen magani, wajen ilimi, wajen tarbiyya. Amma ya zo ganin ɗan sai ga yana jujjuya shi. Akwai wani kes da muka taɓa irin wannan. An rabu, uban yana can, uwar tana can. Malam ta yi sa islamiyya, yara har sun haddace kusan rabin alƙur'ani. Ya tana iyayenta tana kula da su. Jami'a kiwon lafiya ce, ta je ta yi aikinta, ta zo ta kula da yaran nan. Amma rana ɗaya da aka kawo su hutu gurinsa, ko sai musu iPhone 14 sababbi guda biyu ya ba su, ya kuma yi connecting ɗinsu da intanet, ya haɗa su da ya buɗe musu waye. Malam abin nan da ta sai gashi a kusan sati guda ya rusa. Kawai yara da hutu ya ƙare aka ce su koma wajen, suka ce a'a su wajen uban za su zauna. An sai musu manya-manyan wayoyi, ya kai su manya-manyan gurare, ya musu siyayya ta rana ɗaya ta ɗaukan hankali. Ya zo yaran nan kawai sai suka fara suna ɗan sa hijabi ma, suna ɗan jin kunya, suna sallah, har abin ya fara sussucewa. Ya fara sussucewa.
Ta zo ta kawo mana magana, muka sa aka nemo shi, ya zo da yaran. Muka ce za a koma wajen uku, suka ce a'a. Saboda me? Ka ce ga wayoyi, ga abin nan, ga abin nan. Ya sakan musu nan da nan, ya sakan musu duniya. Muka sa aka ƙwace wayoyin, muka ce ku koma wajen babaku. Ya zo yana kallon su yana kuka, suna kallon sa suna kuka. Muka ce ko kukan jini za ku sai kun koma wajen babaku. Duk aikin da ta yana so ya rusa ɗan ƙanƙanin lokaci. Ko kukan jini za ku yi sai kun koma hannun babaku. So da uwar ce take tsayawa akan tarbiyyarsu, shi kuma yana son ya ja hankalinsu, sai ya ɗauko abin da yara suke sha'awa ya musa ɗan ƙanƙanin lokaci, sai gashi yana so ya rushe aikin da aka yi, kuma an yi aikin shi zai amfana. To wannan siyasar da yake son ya ja hankalinsu da ita ba siyasa ce mai kyau ba. Ka nuna yaro duniya, can an hana shi, an ƙwace waya a hannunsa saboda kada ya je ya dinga shiga wasu gurare, kai ka sai masa sabuwa mai tsada. Can an takura shi, ba a bashi ya shiga duniyar gizo, ya shiga social media, kai ka ɗora shi a social media. So da haka yaro sai ya kamar ya fi sakewa a wajen uwa, da haka sai ya fara rena abin da uba ya masa. To waɗannan kowa daga cikin iyayen na wallahi ku ji tsoron Allah. Dan kin rabu da mutum ba yana nufin sai ki lalata tarbiyyar ba, ko dan ka rabu da mace bai kamata ka lalata tarbiyyarta ba. Bai kamata ana riƙe miki ɗa ki zo kina zagin ko kina zargin ko kina ɓata tarbiyyarsu ba. Bai kamata tana riƙe maka ɗa kullum ka dinga zarginta tana iya ƙoƙarinta ba. Wasu kuma sai su mai da ɗan ma business. Sai ka gan an sake ta shikenan ta ce sai ta riƙe ɗa, kawai abin da take so nawa za a dinga bata a wata. In ta karɓi wannan da shi za ta yi ta harkokinta, ba ruwanta da tarbiyyar yaron sai abin da take karɓa daga hannun uban. Kula ta masa lissafi, kawo kaza, kawo kaza. Wata ma da muka gano har kuɗin makaranta sai da ta yi masa ƙari. Kuɗin asibiti ma sai ta haɗa baki da inda ake zuwa asibitin a rubuta masa magani a rasit na 10,000, alhalin na 2,000 aka sha, sai su raba ita da mai rubuta maganin. Haka a makaranta ma sai ta sa a ƙara masa school fees, sai ta je ta karɓo ragowar. Komai sai an ƙara masa, da aka ta mayar da ɗan da aka ba ta riko business na karɓar kuɗi a hannun uban. Ko ba tsayawa take tana kula da tarbiyyar ba, wannan sai zai mata hanyar business. Da haka kowa ya ji tsoron Allah. Uba ka ji tsoron Allah, uwa ki ji tsoron Allah. Maslaha ƴaƴan nan naku ita ce abin dubawa, ba a hannunki ko a hannunsa ba, a ina zai samu kulawa da ilimi da tarbiyya. In gurinsa ya fi, ki ba shi haɗin kai, in gurinki ya fi, ya baki haɗin kai, har ku kai yaran nan zuwa ga inda ya kamata. Amma na ga uban da baya wa babansa magana, saboda uwar ta yi ta cin mutuncin uban, har ya tashi a hannunta baya wa uban magana. Da kyar aka shirya su, saboda irin kamfen ɗin ta dinga masa yana yaro. Haka nan na ga uban da shi ma ya dinga zagin uwar, har suka zama ba sa son su je wajen uwar. To me ya jawo wannan? Ku lalata tarbiyyar 'ya'yanku saboda kun samu saɓani. Saboda haka a kula da wannan, a ji tsoron Allah. Wattaqullah, Allah ya ce ku kiyayi Allah, ku kiyayi Allah. Wa alamu, ku sani, anna Allah bima ta'maluna basir. Allah ta'ala yana ganin abin da kuke yi. A cikin wannan akwai tsoratarwa, akwai kwadaitarwa. Idan aka ce Allah na ganin ka, to an sa maka kwaɗayi cewa ka yi abin da zai gani don ka samu sakamako mai kyau. Idan an ce Allah yana ganin ka, to an baka tsoro cewa in kana abin tsiya ma, ko ka shirya abin tsiya, ko da mutane ba su gani ba, to Allah ta'ala da ya halicce ka shi yana gani, kuma zai maka sakamako akan wannan abin da ka aikata, ko mummuna ko mai kyau. Da haka akwai wajabcin shayarwa akan uwa a cikin waɗannan ayoyi. Sannan kuma an nuna mana uwa tana daga cikin masu tausayi. Allah ta'ala ya fi uwa tausayin ɗanta, domin shi ya tsara ma in an rabu lalle a tsaya a kula da haƙƙinta, a kula da haƙƙin jaririnta. Kaga wannan ya nuna mana Allah ta'ala ya fi wannan. Sannan kuma cikakkiyar shayarwa shine wacce aka yi ta a tsawon shekara 2, amma ga wanda yake nufin ya cika shayarwa. Sannan kuma wato ya kamata a sosasawa wato iyaye mata wajen a lallashe su su shayar da 'ya'yansu, kamar yadda Allah ta'ala ce musu lalle su shayar da 'ya'yansu, to a bata dama ta shayar. Sannan kuma babu laifi idan shayarwa bata kai shekara 2 ba, idan an ga maslahar yaye yaro ya fi. Sannan kuma in Allah ya baka ɗa ya baka kyauta, to ka girmama wannan kyautar da Allah ya maka ta hanyar kula da tarbiyyarsa. In Allah ya baki ɗa ya maka kyauta, Ko namiji ko mace, a kula da wannan. Sannan kuma wato a shayarwa da ciyarwa da ɗaukar nauyi yana kan uba. Duk wanda ya aure to wajibi ne ya ciyar, ya shayar, ya tufatar, ya kawo kayan kwalliya, kayan tsafta da duk wani nauye-nauye yana kan uba. Ita kuma uwa kula da gida yana kanta. Ta wa 'ya'yan tarbiyya, ta kula da mijin, ta kula da gidan, ta kula da dukiyar, ta riƙe amana kanta. Duk wannan ita kuma haƙƙi ne ita ma a kanta, kamar da muka bayani a baya. Sannan kuma wato wajibi ne a dinga tattaunawa ko a samar da teburin tattaunawa tsakanin iyaye. In ma ana da aure, to ka zauna ka ce wa matarka, me yake ganin za mu wa 'ya'yanmu na tarbiyya, ina ya kamata mu fuskantar da su? Ku dinga shawara da uwa akan 'ya'yan in kuna zaune. In an rabu kuma, a samar da teburin da za a dinga jin ra'ayin juna. Idan ra'ayin mai kyau ne, a ɗauka a yi amfani wato ainihin da shi.